Bakin launi ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Dan yi jinkiri saboda a ka'ida a bisa sunna guda uku ake yi. In ka ji shiru sai ka juya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah. Ce ke ce a ciki?
Yi wallahi.
To masha Allah, shi mai gidan baya nan?
Ai ko an yi ka tare. Wallahi ba sa nan, dukansu sun fita.
Wallahi da na so same su. To amma to duk ɗaya ne.
Wallahi sun fita.
Tunda Allah ya sa ke ma na same ki, sako zai ji.
Eh. Ƙwarai.
Eh, to alhamdulillah. Kin ga dai wannan mai gida naki da amininsa ko in ce dan uwansa, dan yanzu sun zama ƴan uwa.
Eh. Gaskiya ne.
Babu makusancin su sama da ke.
Haka din, haka.
Yawwa, yadda ma wani zai gaya musu a waje su ji ba kamar ke ba. Haka kuma yadda wani ya san halin su a waje ba kamar ke ba.
Gaskiya ne.
To shi ne nake son dan Allah dan Annabi ki daure ki jihadi. Ki dinga ƙoƙarin nusar da su, kina ɗora su akan hanya, kina musu nasiha.
Na'am.
Saboda shekaru sun ja. Bahaushe yana cewa, ko kuma ce masu iya magana suna cewa, in ka ga tsohon banza, ƙuruciyarsa ma ta banza ce.
Eh, haka.
To abubuwan sun yi yawa, ga shaye-shaye, ga neme-nemen mata, ga cin zali. To duk wayannan abubuwan da aka haɗa gaba ɗayansu haramun ne. Allah ya faɗa, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya jaddada.
Gaskiya. Haka.
Duk mutumin da zai ɗauki wani abu kayan maye ya kunna wuta ya sha ko kuma ya kurɓa ya fidda kansa daga cikin hayacinsa da kansa, ai ya zama la'ananne. Ko kuma haka kawai mutum ya dinga bin macen da ba tashi ba.
Haka.
Allah fa ba ma ce ya kar ka zina, a ce ya kar ka kusanci zina saboda masifar da ke cikin zina. La taqrabu zina. Kar ku kasanci zina, a'a ba ma kar ka yin ba, a'a kar ma ka kusanta. To kinga ko duk abin da ka ce kar ka kusanta, to masifan aikata wannan abin yana da yawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan Allah dan Annabi ki daure, wannan jihadi zaki. Jihadi ne ba ƙarami ba. Duk lokacin da kika zama
Minti ɗaya malam liman. Da Allah kana da leta nan wurin? Saboda in baka bani leta ba zancen ba zai shige ni ba yadda ya kamata. Ba ni leta. Yau.
Yana da halin sarkin shikaji in ba rashin ne har ta huda.
hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko Allah ko me hadin da leta. Me hada ki da wannan kayan shaye-shayen? Me hada ki da wannan bayar Allah?
A ka ji malam liman, kaga kai ma zari.
Kaji
Ni
shi ɗai yake ji ba su bayar surukai
Ka kunna ba komai. Aba da Allah. Mu ba ma rowar wannan.
Allah sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aikin da yawa. To ni zan koma.
Sirkan
Kana fa so.
Aikin da yawa. Inna lillahi wa inna, a'a sai an shirya. Abu babba ne wannan. Wallahi sai an shirya. Aikin da yawa.
Malam liman mun daɗe da sanin irin ku. Yana fa so ba baya so ba. Ka yi wa kanka. Tunda ni dai ba rowa na maka ba, hayakin banza ne. Na ce ka zara ka ki ka zara ka kunna. Can ta matse ma wallahi malam liman.
Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin ima.
Akar makallau.
Man dameji.
Eh.
Man dameji.
Na'am.
To tura fa ta kai bango.
Eh.
Ni fa ina ga kaga wayannan mutane, wayannan bayan Allah. Saboda na yi iya ƙoƙari na. Naga abun fa ba na kare ba ne.
To.
Ina gani na fara yanke hukunci. Ko in ce na yanke hukunci.
Eh.
Ina ga zuwa zan yi wayannan bayan Allah ko in ɗiba musu ƴan sanda ko kuma in wuce can ofishin ƴan hizba in je ɗiba musu ƴan hizba a zo a je a musu hukunci.
A maliman.
To ya za a yi musu?
Idan hankali ya nisa, hankali ki da shi.
Dameji.
Wato ku kuke faɗa mana. Duk abin da yi zafi maganin sa Ubangiji.
Gaskiya ne.
Haka ne ko?
Gaskiya ne.
To malam liman, ni a shawara ta mutanen duk inda ke neman iska sun kai iska.
Sun ma wuce.
Kuma sun san laifin kowa a garin nan. Billah kana haɗa su da hukuma suka ja an yi ramar su allura za ta tono garma domin za su yi bankaɗa. Maimakon ana cikin rufin asiri wani ina yi ba sani ba wani ne, to wallahi ana matsa musu in suka bankaɗo sai ta damu kuwa ko ta daji.
Kuma haka ne. Haka ne, na yarda da maganarka.
Yawa.
Na yarda da maganarka. Za mu ci gaba da gaya Allah.
Shikenan.
Eh, saboda ai kowa rufa wani asiri, Allah zai rufa masa nashi.
Wannan haka yi.
To shikenan.
Yanzu malam kamar kai ina garin nan kowa ya shaida ya san waye kai, ya san sai hancinka, amma in ka duba na ƙasa malam.
Gaskiya na fahimce ka fa. Na fahimce ka balan damage, a nan ai kai amfani da hankali.
Yawa. Yawa.
Kaga da a zo ai ban kaɗe ban kaɗe Wanda ma ba a san yana yi ba a san duniya ta sani, to gara a bar abun.
Shikenan.
Mu ci gaba da addu'a har Allah ya kawo ƙarshen wannan fitinar nasu.
To amin.
Eh, mu ci gaba da addu'a.
Wannan shine kawai malam.
Eh, a ci gaba a riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil.
A malam ai kullum
Eh, duk wata fitina Allah zai kore. Eh, da izinin Allah.
insha Allah.
To ni bari in je baki masallaci.
Nagode Arab.
To shikenan, saka lafiya.
Nagode, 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 sai na bullo.
Nagode da meji.
Nagode mallam.
Nagode. An yi da godiya. Eh, wannan shahada ka bar ai ta yi kyau.
A malam ai zama da manya ai mu za mu godiya.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne man da meji. Gaskiya ne.
Na'am, Badamasi.
Abin da ni nake so ka fahimce ni guda ɗaya.
Eh, amma dai Allah ya sa lafiya ka kira ni wajen nan.
Lafiya kalau, tsaya ka ji, ni da kai ina da alhakin in gaya maka abin da yake na gaskiya.
Yawwa. Ka san bana. Eh, wannan gaskiya ne.
Ko da za ka ji ko da baka ji ba. Lillahi wa rasuli, wannan yarinyar da kake ta haukan kana santa.
Wai Binta?
Ita me ka gani a jikinta? Ba ta daga cikin irin matan da annabi ya ba da zaɓi a aura. Na farko ka kalli gidansu, waye mutum a gidansu? Ba wani cikakken mutum a gidansu, amma ka makance ka ƙi ji ka ƙi gani. A gari kowa gulmarka yake, na ce ni ba zan zuba maka ido ba, ko da wannan zai zama sanadiyar daina gaisawa da ni, sai na gaya maka.
Ah. Badamasi ba za mu daina rabuwa ba, ai da mun ka saba gaya min gaskiya.
To yawwa, maganar gaskiya, ka fita daga shirgin wannan yarinya, Allah bashi ko talatuwa ce, ka je ku daidaita kanku zai fi.
Menene a cikin ka gaya min gaskiya? A'a, ba dai Talatuwa ba, sai dai in samu wata mai yaɗi na kuma ai Talatuwa ba kala ta bace ba.
To yawwa, amma dai na gaya ma ka tsaya ka ɗora abin a sikeli, ba mutuncin ka ba ne a ce su ƴan uwanta iyayenta su ci maka mutunci, mutanen gari su riƙa ganin kamar ma baka da kan gado.
Gaskiya ne, kuma gaskiya ina shan wahala.
To abin da za ka yi, ka zauna ka yi tunani duk a maganganun da na gaya ma, inda san zuciya a ciki za ka gano.
To shikenan, nagode sosai Badamasi.
Shikenan, ni bara in je, zan je zan kai niƙa ma.
To shikenan, ka gaishe da iya. Ha, Badamasi kenan. Ga zanji nake kamar kana mun goge ba. Ai ni wallahi tallahi ba shawara ba. Ko basir zaka bani wallahi ba zan iya ɗauka ba akan Binta. Ai ni in ba Binta ai sai rijiya. Hala zan iya rabuwa da kowa akan Binta. Amma dai ina ganin mutuncin sa ya ban shawara na ɗauka.
Ah, hello? Eh, Garban ƙauye? Garban ƙauye namu? A'a, yau shekara nawa? Shekara ka 15 rabonka da ƙauyen nan, amma yau gahi kai kake bugo mun waya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Garban ƙauye, wai kai din ne? Wallahi wai ta ci sikirim. Yanzu garban ƙauye, wai za ka yi ko ƙauyen? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ta yi kyau, arziki ya yi, yadda mai samu ya ci.
Kai ina kake sauri aka dare?
Wallahi na sauri nake zani gida.
Lafiya?
Wallahi kaga dan uwana ne garban ƙauye, muka yi waya da shi yau zai shigo garin nan.
Zai dawo?
Ai garban ƙauye ya kai shekara 15 da barin garin nan. Shi ne garban ƙauye ya ce a satin nan zai shigo garin nan. Shi isa kaga nake ta sauri, yana can tare da tura, isa nake ta sauri zan je gida in faɗa.
Gaskiya ne ma murna, ne ma murna.
Ai nan fa ina ga kakar mu wacce tafi kowa iya daddawa a ƙauyen nan. Na san garin zai burge ki.
Yes.
Wannan this is ɗorawa.
No.
Ɗorawa.
I like everything.
Ɗaurawa.
I like everything about the village.
Wannan ai kamar garban kauye.
Lauro.
Illa garban kauye.
Hey, what do you mean? Wannan.
He knows you.
Yeah, no, he know me.
Ya sani you.
Yeah, kin san a nan ni na dawo ƙauye.
You're a big man.
Yeah, I'm big man. Wato, mu ƙara samu shiga cikin garin.
I like everything.
Ya, akwai wuta. Ai, mun daɗe da wuta. Mu ƴan majalisar mu sun daɗe da kawo mana ci gaba. Wallahi. Yawwa, nan ba ki da matsala. Nan da kike gani, nan shine ainihin
Duniya ta yi kyau, arziki ya yi, sai ta mai samu yanci.
tsatsan mu.
A'a, garban ƙauye, yau kai ne a gari?
Yaya? Wallahi ni ne a gari.
A'a, me aka akan ka kamar sabon mahaukaci?
Eh. This is na gayu.
Gayu kuma?
Eh, ka san muka yi zaman Lagos muna gano muna ƙaro abubuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi, la hawla wala quwwata.
Eh, shine muka zo mu wannan.
La ilaha ma'ana la haliku.
Yo, Baba.
Ah, no. It's my brother.
Ya, wuce mu shiga gidan nan.
Ina?
Nan gidan.
Kai, garban ƙauye, wallahi karo ba ta shiga gidan nan ba.
Sirkan zamani murja ne.
Yo baba.
Ah, no. It's my brother.
Ina garban ƙauye, wallahi karo ba ta shiga gidan nan ba. Ba za ka yi min da karo gidan nan ba, ƙaryar ka goma.
Who are you, by the way?
The only man for babban mutum.
Who brought me here?
Yeah. Yes.
Ni yanzu nan za a ga sabon salo.
Mu fa dama mun ji daɗin zuwan ku.
Iyayena ne fa.
Iyayenki ne, amma yana da kyau ki musu magana ki ce ya kamata.
Sirkan Zamani.
Saboda ita mace da kake gani kamar ATM ne na
Wato na Agege kayi asara wallahi.
Uwar gida, an kawo mana wani ɗa irin na banza na aka haifa a Lagos ko a Agege?
Ɗan tsaya daga nan.
Mato muke tambaya da Jato.
Mato da Jato?
Kai bakin mutsiyaci mai gonanniyar fuska kamar taya. Yau za ka bar gidan nan dai ba gidan ubanka ba ne nan. Wannan annobar ba da mu ba nan gidan.
To wanda aka san masa me kai shi tambayar me ya gutsuri nan gurin.
Dan girman Allah ki wa mutanen nan shegen duka su bar gidan.
Alright. Ka bala'in murge ni.
Ka jin ga
Sai dai ai kowace wace.
Hey! Mu ne yaran Lagos.
Kai, babanmu ne fa.
Ki bar shegi.
Ni uwarki ce, ki gaya masa sun kuya ya gaishe ni.
Allah ya sawaƙe, kana namiji da kai ƙato ka ce wani kai ne uwata.
Allah ya tsi.
Sirkan Zamani. Sirkan Zamani. Mashirin wannan shahararren shirin shine Shamsu Rijiyar Zaki, wanda ya bada umarni Rufa'i B Ahmad. Kamfanin dan fulanin daɗin kowa shine da junayin wannan kawo muku shahararren shiri.
Ɗaukar nauyi Jamilu ɗan Kuda Kabo.
Sirkan Zamani. Sirkan Zamani.
Sirkan Zamani zai riƙa zo muku misalin ƙarfe 7:30 na dare duk ranar Juma'a, sai ku subscribe ku danna ƙararrawa.
Wani gari mai ɗimbin bijimin al'amari.
Kut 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 kut. Dameji da ni kake? Kut kut. Kai dai akwai ɗan iska wallahi.
Na tafi da wani abu, kuma na bar wani abu, kuma za a biyo bayana domin neman wani abu.
Sun ɗauki zunubi a dan kwalliyar junansu. 'Yar jagora mai tallan zubar da mutunci cikin wani sabon salon bara. Ya auri budurwa dal an sauya ta zuwa ga tsohuwa.
Kewa.
Amarya.
A kai shi amarya?
Ni ce.
Ni za a zalunta, a yi mun burin burin, a yi mun ƙofar rago, a zalunta.
Wai me yake faruwa?
Yarinya ce fa karama, amma sai abin wannan.
Ai da muka yi magana da kai, ai tsohuwa ka ce.
Amma yarinya ce take wawa.
Ni ce.
Dan ubanki ina da gona kuma me? Me? Ni gonakin wanne ne ban gagara ba a gurin ubana?
Shi yasa yau ba zan daga murya ba, yau duk bala'in da zaka yi, wallahi sai dai kai.
Ni ba burgiyata da kaza in ganta ta dahu.
Me nake shirin gani ne haka?
Wani koki. A ce duk gari kowa wannan banza ijaki, wancan shashasha ijaki, wancan wofi ya jaki. Ina mutunci a wannan.
Ai na ɗauka kai ma taksi ɗin zaka.
Me?
Kallon ni sosai, ni ba fa tsohon banza bane.
To saurara da zaka tsaya kana mun wa'azi a tafi masallaci. Ni taksi ce.
Kamfani cikin masana'antar Kannywood, Ƙarfifin Production and General Services Limited suna yi muku tallan hajarsu mai taken Shegun Karkara.
Ka biyo ni kana bibiya ta kana ban labari, ka kare doka.
Saboda tsaba kai baka da ido baka gani shine ka je ka roro mana abun kunya ka kawo mana mu ji kunya kenan.
Kaddara ce ba ni na cuce ki ba.
Shegun Karkara. Ruhanai cikin wani sabon salon damfara.
Kut kut kut.
Kawai sai na ji ne, kawai na gani da ɗan tukun. A dariya ma kake?
Akwai fara, akwai baka, akwai ja, akwai koriya, akwai bulu, akwai algasa, akwai rawaya.
To abinda za ka bani algasa da farafat.
Yaron in gama da izaro wani uban ƙaho. Tsini yi haka ita take ita take ina ga maka.
Ya juyar masa da harshe ya lankaya masa ƙarya.
Ka saki muryarka. Dameji.
A kina ji? A bar ƙauna wannan naka so yake sa ki hawaye.
Mashirin shirin shiryawar Musa B Ƙarfi Dameji. Ta yi sama ta yi ƙasa ta kwakwashe masa ababen halitta. Ba da umarnin shirin Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Kallashi mana Shegun Karkara, labari mai dogon zango.
To so nake tsora miki.
Sai wani kwane kwane kake kana wani kwane kwane, ni ban gane menene L ba.
Ki sarrafa ki zo.
A nan zan gogar da ke in waye da ke ɗora baki.
Sai ka ce wasu mangwaraye?
Ku tsammaci zuwansa zai dinga zuwan muku a cikin wannan channel mai taken Ƙarfi TV.
Duniyar Ɗan Auta TV.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a assalamu alaikum, ga wata dama da kuma sanarwa ta musamman ga ku masoyanmu masu bibiyar mu a channel YouTube ɗinmu mai suna Duniyar Ɗan Auta TV.
Kace nake bo ruwan nan.
Gobara ce in ta kama a gidan.
Ta kama!
A Duniyar Ɗan Auta TV ne kadai za mu riƙa kawo muku wannan sababbin shirye-shirye wanda
Lafiya? Me ya faru? Wai lafiya malam?
Ta kashe ni.
Me ta maka?
Ko? Ruwan zafi yana
Wa, ai na san da
Ɗan Auta Comedy Collections. Ina masoya Ɗan Auta, sai ku yi dafifi ku yo dandazo domin ga wata dama ta musamman wanda aka ware domin ku masoyan Ɗan Auta.
Waye wannan?
Aljani, aljani ne.
Duniyar Ɗan Auta TV, a nan ne kadai za ku samu sababbin collection na comedy, wato wasannin barkwanci na ban dariya.
Wannan ka gama ne ka je ka tafi. Zo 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 zo. Sai ki sa nan.
Me zan siya a ₦50 ya tuwo da miya mai gida?
Caje ni. A sai ki caje ni, in kin ga kuɗin da na hana ki sai ki ɗiba.
Ai wannan can ƙasa zaka bas, in ka gama da nan sai a ɗiba sai a je a lissafi a can.
Habu? Ke, idan za ki kama gaban ki, ki kama gaban ki.
Har ki wace ce har za ki shiga tsakanin da shi?
Me kike ci?
Sai da na gaya miki, sai da na gaya miki, jama'a ku taimaka ku garuwa.
Fina-finansa irin na baya na yanzu har da ma wanda ake damawa da shi kamar su Direban Ɗan Sahu, Auren Yaro.
Ce yau za a saka tala a wata.
Tsakani da
Asiri yau ya tono. Allah ya tona muku asiri.
Wala kana so sawa, kana so sawa ta zube, kana so.
Ɗan Auta Kwarto, Rashin Sani, Kowa ya Maka Kankara, Matar Wada, Maganin Ka Kenan. Ho ho ho, don haka masoya Ɗan Auta sai ku yi dafifi ku yi dandazo.
Ina faɗa mai ni matar aure ce, yana gaya min wani "I love you, I miss you."
Mala, ya kake neman kunna mashin ne baka ban canji na ba? Dan ba ka zan cinye ma canjin ka ne.
To na gane ta kaina baka ci banza ba wallahi.
Malam.
Waya cikin In ba hira su da kai ba shege nake duka na rantsi.
Kawai ka tsaya.
Billahi lazi ko nan unguwa ya ce mu unguwan nan na rantsi da Allah sai na kusa kashi ka.
Lalla gafara can. Ni in baki ₦9,000 ba shinkafa zan siyo ba. Ba taliya zan siyo ba, ba makaroni ba, ba mai ba, ba magi ba. In ɗau ₦9,000 san kyalkyal in baki ko da za ku yi anko na ƴan uwanku. Amarya, kin taɓa ce in baki 3,000. Tsarin nan ma da na yau naku saboda Asaba ne.
Wani ka tara wai sai ka ce wasu shafaffu da mai, wai kana ta wani bamu umarni a kasu, to sai dai ita ta bi ni amma ba zan bi ba.
Karki musu rashin kunya.
A ni zan bi, ai ni zaman aure nake zan bi.
Kuma ki ce zaman dadaro.
Ke yi min shiru.
Ai ban ce ba.
Igiya auren ki fa tana sarina cin ta fa.
To ai ni na zama karfan kafa sai haƙuri.
Daga yanzu kun fara gane wace ce fitsararriya cikin ku.
Ka jari ɗari ɗan mata a gida ashe mu ba mu sani ba.
A wahala ba. A wahala a haƙuri ba. Ba haƙuri yake yi da ke ba. Ba haƙuri yake da ke ba.
Wayo Allah na.
Ba ba kake kira.
Wayo Allah na.
Kowa takarda tana an ce ka sake mu.
Zan yi bayani. Zan yi bayani.
Da zarar mun saki wannan shiri zai zo muku kai tsaye Duniyar Ɗan Auta TV, a nan ne kadai za ku ga sababbin shirinsa har ma da na baya. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Sanan ba wai.
Lamban waya kuma?
Rage ne biki san yanzu globalization sun canja tsari ba. Dole sai ka sa number wayar ka sannan a ga ina za a shiga, a shiga inda za a shiga a sa maka wannan waƙar kofin din.
Oh, yanzu na fahimta. Ai sai kai mun bayani dalla dalla.
Mahaifina hamshakin mai kuɗi ne. Yana aiki da kamfanin Tata Mai. Na fito ne ba don komai ba, kawai sai dai in samu true love. Kuma da na ganka na ji daɗi sosai. Tun da na ganka na ji ina son ka.
La ilaha illallah.
Naira 70 muka yi da ke kuma shi kenan sai ki ɗauko ₦1000 ki bani dan tsaba ke mai da ni wani ban san abin da nake yi ba.
Ban gane ba.
Kawai na cinye.
Allah ya isa.
To Allah ya sakin yi akan 1000.
Zai tafiya da sassafe zai cika wandonsa da iska. Kai kuma kaga sai ka zo ka baje kolinka.
Okay, ina. Ha ba a ina. Wallahi ba zan habba zan shiga wannan kwata ba. Wannan mugun wankan kwata nan malama fito da Allah gafara karasa a ƙasa.
To ai ba haka muka yi da kai ba.
Sai mun yi.
Muka yi da kai ba.
Sai mun yi.
Wanda zai kani nan wajen ₦50 nake ba shi.
Dalla gafara can da Allah ba Allah, dalla gafara can da Allah.
Wannan matarka ce ko?
Eh kware kwa.
To tana ƙarar ka. Akan in ka fita tun da daddare ba za ka dawo gida ba sai da safe. Kai a taƙaice ma ta ce ba ta yi da kai ba ma farawo ne kai.
Eh abin da ta faɗa gaskiya ne.
Haba dan Allah dan Annabi. To
Aike ni. Ba fa ya ka riƙe ni ba, ba fa ya ka riƙe ni ba. Kaga da abin da suke so ka kawo musu.
Duniyar Ɗan Auta TV sai ku subscribing ku danna ƙararrawa. Wannan shirye-shirye zai so zuwar muku ne shekarar 2021 da za mu shiga. 1 ga watan Januwari, 3 ga watan Januwari, 9 ga watan Januwari da ma dai sauransu misalin ƙarfe 8 na dare. Duniyar Ɗan Auta TV ku yi subscribing ku danna ƙararrawa. Tashar mu taku ce.
Ga baki, ga gida wallahi ga gida.
Ba ƙoshi ba wallahi ba. Kana hauka ne? Ajiye abincin nan na ce.
Ka ji ƙarfin hali.
Kai ne? Kai ne?
Ba ki gaya musu ba? Wallahi ni ne Alhaji.
Kai ne.
Ita ai rayuwa haƙuri ake komai. Kuma idan rai ya ɓaci hankali sai a shiga satin, sai a yi satin ɗin.
Duniyar Ɗan Auta TV.